Assalamu alaikum. Wato akwai tambayoyi guda uku da zamu ansa su a gurguje. Tambaya ta farko ita ce, duk da ana ikirarin ana tattaunawa tsakanin Amurka da ƙasar Iran, amma kuma ta wani bangare zaka ga wato ana ta kai wa juna hare-hare, a uwa uba kuma ma akwai wato sojojin ƙasa wanda Amurka ta rika tasansu daga wasu yankuna suna tahowa Gabas ta Tsakiya. Akwai wato sojoji da ake cewa Marine soldiers a bataliya guda biyu, already sun kusa kawowa wannan yanki na wato Persian Gulf. Sannan kuma an tashi wajen sojoji guda biyu wanda za su biyo su da su haɗe a wurin, wanda za ka samu kamar sojoji 10,000 kenan. Me yasa Amurka take abin da ta ce ana tattaunawa, sannan kuma ana ta kai hare-hare, sannan ita kuma Iran ita ma tana ta kai hare-hare, sannan kuma an ga ita kuma Iran ita ma tana ta kai sojojinta a wannan tsibirin Kharg din? Sannan kuma akwai magana da ake cewa shi wato mashigin ruwa na Hormuz, Amurka tana Iran tana da ƙarfi, me yasa ba za ta je ta buɗe mashigin ruwan da ƙarfi da yaji ba, ta ƙarfin soja take neman tallafi, take neman a zo a taimaka mata, ko kuma take neman ko Iran ta buɗe ko bombing ɗin cibiyar lantarki na ƙasar Iran, ko kuma ta kama wannan tsibirin? Sannan wani magana Trump yake ta yi cewa Iran ta ba shi tsaraba, tsaraba mai sarƙaƙiya, wanda har yanzu ba san kan wani tsaraba ba, da ya fito ya ɗan yi bayani akan tsaraban a jiya. To bari mu koma baya. Abin da yake faruwa shine actually ta wani bangare wato ana tattaunawa, amma tattaunawan akwai ita ƙasar Pakistan, ita ce take shiga tsakani a wannan tattaunawa da ake tsakanin Amurka da ƙasar Iran, wanda ike a kowanne bangare ya kawo ka'idojinsa, inda Amurka ta kawo ƙa'idoji guda 15, ita kuma a ƙasar Iran ta kawo ƙa'idoji guda shida. A tau wato kowanne ya je ya yi nazari akan wani ƙa'idoji, a inda Iran ta fito ta ce wannan ƙa'idojin da Amurka ta kawo sun yi yawa, kuma wasansu ba su da su ba. To wato duk da wannan tattauna da ake, wanda ita Pakistan take wato jagoranta, take shiga tsakani, wanda ke mun riga mun yi bidiyo akan abin da isa Pakistan take shiga wannan, take jagorantar wannan shiga tsakani a wannan ƙasashe biyu. Tana da alaka da wannan ƙasashe biyu. Pakistan tana da alaka da Iran, tana da alaka da Amurka. Muna yawan faɗa, wannan ita ce siyasar duniya: strategic interest, permanent strategic interest. Za ka yi alaka da kowace irin ƙasa as long as za ka samu biyan buƙatar ka na economic, strategic and military interest da sauransu. To ana haka, duk da haka zaka ga Amurka su suna ganin in the event ba a samu yarjejeniya akan wannan mashigin ruwan Hormuz din ba, to sun san cewa akwai abu biyu da zaka iya wa Iran wanda zaka tarsasa musu su clearing ko kuma su saki wannan mashigin ruwa na Hormuz. Idan ka kai abu biyu: da ɗaya, idan ka kama wannan tsibiri, tsibirin Kharg, tsibiri ne na bidiyo a kai, wanda yake control din tattalin arziki na Iran. Kaso 90 na tattalin arzikin Iran yana wannan tsibiri, saboda a nan ne suke hada-hadan mai, suke exporting mai, suke refining mai, suke deporting mai da sauransu. Wanda ke kun ga abin da ya faru kwanaki, inda Amurka ta kai hare-hare na soja a wani, amma bata taɓa bututun mai na wannan wuri ba, amma ta ce next hari za ta taɓa wannan bututun mai, har sai in Iran ta buɗe wannan mashigin ruwa na Hormuz. Sannan kuma ta ce za ta kai attack a wannan cibiyar lantarki na Iran in bata buɗe wannan wuri ba. Shi ma cibiyar lantarki wani wuri ne mai muhimmanci a Iran, wannan aka taɓa shi zai sa Iraniyawa cikin duhu gaba ɗaya. To amma duk da haka Amurka tana kawo sojoji, tana girkewa, ta nuna da gaske take yi. Wato shi a yaƙi, dabarun yaƙi na zamani, akwai yaƙi da za ka yi da hankalin mutum karka, wanda ita kuma Iran a nata ɓangare ita ma ta san da haka ɗin. To ita ma bata tsaya ba, sai take cewa Amurka in har ta nemi ta kawo ta mamaye wannan tsibirin, ita kuma ta shirya sojoji miliyan 1 wanda za su je. Already ma an fara tura su, sun je sun fara kafa sansanoninsu a wannan tsibirin Kharg ɗin, wanda ke Iran ta ce su miliyan 1 ne, wanda kuma suna jiran Amurka ta zo gurin da sauransu. Sannan kuma ta ce idan Amurka ta kai mata attack a wannan cibiyar lantarki da ita kuma za ta kai attack a cibiyoyin lantarki na Israel da ƙasashen Larabawa. To wannan abu ya dawo cece kuce, a inda dai aka ci gaba da kai wa juna hare-hare babu kyakyautawa. Sannan kuma ita a wato Amurka ta fito ta ce ana wato ana tattaunawa, a inda wani lokaci Iran ta ce ana tattaunawa, wani lokaci kuma ta ce a wato dai abin da akwai sarƙaƙiya sosai. To.
Batun kuma ɗaukan wato mashigin ruwa na Hormuz, wato wuri ne mai sarƙaƙiya, wuri ne ɗan ƙarami. Na ji wasu wanda ke ba san geography na mashigin ruwa Hormuz ba, ana cewa kilo, wato faɗinsa kilomita 50 na faɗinsa kilomita 3 ne, iya kilomita 3. To a ƙa'ida na wajen mashigin ruwan Hormuz, in ka raba shi gida uku, daga gaban mashigin ruwa daga Iran, gabar na ɓangaren Iran, wajen mile 2 da mile 12.5 na Iran ne, mile 12.5 na Oman ne, sannan tsakiya kuma international ne. To ita Iran ta ɗin blocking ta wajen ɓangaren ta, kuma tana control ɗin wannan wuri saboda shekarar shekaru ta riga ta san wata rana za a zo wannan gaba ɗin. To shiga wurin nan, in ba Iran ta baka dama ba, zai maka wahala ko kai wane ne, saboda shekarar shekaru Iran ta girke abubuwa a wannan gaba na ɓangaren ta, wajen drone drone, wajen missile missile, wajen harbe-harbe, wajen wane ne can ƙarƙashin ƙasa da sauransu. Sannan a ƙarƙashin ƙasan akwai sima, akwai bama-bamai na ƙarƙashin ruwa, sannan akwai missile missile daga wuri wanda an target ɗin wurin, sannan akwai jirage masu shawagi, akwai komai da komai. So shiga wurin, duk ƙarfin sojan ka, za a yi maka illa, kuma wuri ne ɗan ƙarami wanda ke in ka ce za ka fice ba tare da an clearing wannan barazanar ba, to za su riga ɗaukan ka ne, ko ka hau kan bom na cikin ruwa, ko a harbo ka da missile, ko a harbo ka da drone, ko abin nan. To dole ne kana buƙatan wato izinin su sosai, ko kuma a sasanta. To wannan ita Iran ta sani akwai lokacin da za zo za ta yi amfani da wannan wuri wanda ke an zo yanzu wurin take amfani da shi, ta riƙe wurin, ta riƙe, ta san wurin ya da muhimmanci gare ta. Da irin wannan abubuwan da irin ƙasashen Saudi Arabia suka hango, wanda ke da dadewa tuni Saudi Arabia ta yi wani alternative way na mashigin man fetur ɗinta ba tare da sai ta biyo ta mashigin ruwan Hormuz ba. Idan ku je ku bincika, yana ƙasar Saudi Arabia tana da Yanbu Port a wani eastern western pipeline wanda linking to Yanbu Port, wanda daga nan take tura manta wajen gangan mai miliyan 5 zuwa miliyan 7 ba tare da ta biyo ta Hormuz ba, saboda ta san wata rana za a zo wannan. Ita ma UAE suna da wannan hanya na pipeline din, ita ma Turkiya tana da wannan hanya na pipeline din, duk dai akan wannan. To amma still dai ana buƙatar wannan mashigin ruwan Hormuz saboda ƙasashe irin su India, irin su China da sauransu wanda ke su sun dependent akan wannan wuri. To a wannan dalili sa kenan kaga Amurka ba za ta shiga wurin gadan-gadan ba, saboda irin abubuwa da suke wurin na barazana wanda ke zai mata wahala, shi dole sai ta nemi abin nan. To sannan kuma akwai maganganu da ake cewa Amurka, inda Donald Trump, kun san shi bai da wani sirri da sauransu, a inda yake cewa Iran ta bashi tsaraba. To yake ta faɗin Iran ta bashi tsaraba, babban tsaraba, tun ana ba a gane ba. Aka zo kwanan nan ko jiya ne ma ya fito yake cewa to tsaraban ta bashi shine tsaraban wato tankan tanka mai guda 10, wanda yake fito ya fili, duk da ita Iran bata fito ta gaskanta ko ta karyata ba, a inda ya ce wannan tsaraba an bashi ne ta hannun Pakistan don a tabbatar mai da wato maganganu da ake na sulhu da sauransu, wanda shi ya fito ya yi wannan magana, wanda ke da ya ce ba zai faɗa ba, amma a jiya a lokacin da ke taron manema labarai ya ce, "Kuna son faɗa muku?" A ya ce to ai Iran ta bashi tsaraban gangan mai wanda ke ta hannun Pakistan, wanda ke da guda takwas ne suka ƙara guda biyu, wanda yake cewa saboda kaza kaza kaza. To wato kun sani ita siyasar duniya, ina yawan gaya muku, an siyasar ta komi na duniya, yaƙi akwai siyasar duniya a ciki, duk komi. To nan kuma dabaru na yaƙi da kuma sulhu da waye, duk akwai siyasa a ciki, wanda ke abin da ke faruwa kenan. Wanda ke wannan ɗin akwai possibility ɗin cewa akwai wani ɓangare da ake tattauna ita a Iran, wanda yake kuma dama ya faɗa shi, ya ce akwai wani wanda suke tattauna da shi, amma ba zai faɗi ko wane ne ba saboda gudun ka a yi target ɗinsa da sauransu. To na ita kuma Iran ta san tana da leverage da yawa. Ɗaya daga cikin leverage ɗinta shine wannan mashigin ruwan Hormuz ɗin. As long as ta riƙe wannan wurin, to dole ne a bi ta a hankali in dai ta riƙe wannan mashigin ruwa na Hormuz ɗin. Sannan kuma missile ɗinta ta riga ta san da daɗewa, in tana so ta kare kanta, kar ta wasa da missile production. Iran tana da birnaye birnayen missile wanda shine deterrence ɗinta. So duk da har-haren da ake kai mata, ana kai har-hare Iran sosai, amma ita ma tana mai da martani, kuma wannan missile missile ɗin tasu suke wato har yanzu suke keeping ɗin Iran da sauransu. To wannan abu shine ke faruwa, wanda yake muna jira mu ga yadda za ta kaya. Pakistan dai tana ta kaiwa da dawowa, tana ƙoƙari ta ga an kawo ƙarshen wannan abu. To amma kuma ita an ce Iran ta kuma Nazartan waɗannan wato ƙa'idojin da Amerika ta kawo, sannan ita kuma Amerika tana nazartan ƙa'idojin.